A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nazzil minal qur'an ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da wani babban sirri mai abun al'ajabi wanda ɗan uwa ko nawa za ka kashe a ga kuɗi ba za ka samu sirri irin wannan ba ko mai ƙarfi irin wannan. To amma duba da yanayin lokaci da kuma yadda ‘yan uwa suke ta mana ƙoƙari dare da rana, safe da yamma wajen danna mana alamar subscribing, masu yin liking, masu yin sharing zuwa ga ‘yan uwa domin su ma su amfana. Haka ya sa muka ciro wannan sirri za mu ba ku shi saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri ya fi a batun kwatance, saboda abin da za a samu a wannan sirri ya fi gaban mamaki. Wato idan ‘yan uwa ba za su duba a wannan sirri na zuwa wajen sarakuna ne ko na zuwa wajen wasu masu kuɗi domin su maka kyauta ko su maka alkhairi daga abin da ka tambaya. To amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to ɗan uwa danna mana alamar subscribing. Bayan ka danna subscribing, ka danna liking a wannan bidiyo. Idan ka danna liking, sai ka yi sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga ‘yan uwa domin su ma su amfana. Bayan haka insha Allahu mu shiga cikin bayanin kamar haka. Wato idan mutum yana so ya je wajen wani ɗan siyasa ko wani mai gidansa ko wani mai kuɗi, ya tambaye shi dukkanin abin da ya ga dama ya tambaya ya bashi ba tare da ya mashi wani challenging ba. Kuma ko da nawa ne ya tambaya, ya zama dole ya ɗauka ya bashi. Waton wannan asiri ne babba. Idan za ku duba a wani lokaci za ka ga wani ɗan siyasa ko wani mai kuɗi ya ma wani kyauta. To kai da ganin wannan kyauta ka san ba a banza ba. To idan kana so kai ma ka yi wannan irin wannan abu, to za ka yi shi kamar haka. Bayan za ka je wajen wanda kake so ka je wajen shi ko wani ɗan siyasa, kana so a sa ma hannu ko kana so a baka wata kyautan mota ko kyautan wani aiki ko ka samar ma wani aiki ko wani alfarma, to za ka yi wannan asiri ka je ka ga yadda za ka yi ka samu biyan buƙatanka cikin sauri. Ba a dubawa a ce wai wannan yana da dafa'i ko yana da a'a, komin shirinsa za ka iya isa a wajen shi kuma ka samu biyan buƙatanka cikin sauri. Saboda haka insha Allahu a lokacin da za ka je wajen shi za ka tabbatar Sa'atu Sa'id, Sa'atu Sa'id a lokacin da za ka je wajen shi za ka ɗauki takarda sai ka rubuta wannan hatimi. A wa'innan sunaye kai wannan suna a Jibriyushin, za ka rubuta shi a ƙafa uku a tafin hannunka na dama. Idan ka rubuta ƙafa uku sai ka je wajen wannan mutumi ka tambaye shi dukkanin abin da kake so ka tambaya. Aka ce ko da a cikin baiti ne na taska kake so ka tambaya, to za ka iya tambayawa na daga kuɗi ko na daga wata dukiya. Ka ce kana son kaza, to za ya ɗauka kuma ya baka dukkanin abin da ka nema. To amma sai aka ce shi sharaɗin guda shi ne kada ka faɗa ma wani abun da ka samu ko nawa ka samu.
Eh, ko nawa ka tambaya ka samu, kada ka faɗa ma wani, domin idan ka gaya ma wani abun adadin abin da ka samu, to dukiyan da ka samu za ta lalace. To wannan sirri ga wanda yake da ɗan uwa wanda baya taimaka masa, da wanda yake da wani shugaba da kake yi ma aiki, da kai da kake da wani shugaba wanda ka sani ko wani sarki kana so ya maka kyauta, ɗauki wannan sirri ka je ka yi amfani da shi, za ka sha mamaki na abin al'ajabi da izinin Allah. Saboda haka ‘yan uwa, insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata. Masu neman ƙarin bayani za su iya muna magana ta WhatsApp ta wannan number ko su muna comment, insha Allahu za mu duba mu ba su amsa. Kada dai a manta da danna alaman subscribing, kada a manta da danna liking, kada a manta da yin sharing zuwa wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala za mu na zaƙulo muku manya-manyan sirrika. Wani ma abin da zai ba ku mamaki, za mu kawo muku kwalli na ganin aljanu da kuma dukiyoyin da ke cikin ƙasa. Insha Allahu ta'ala za mu zo da darasin kaɗan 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 kaɗan, insha Allahu muna bayani domin 'yan uwa su samu alkhairan da ke ciki da izinin Allah. Saboda haka nan za mu dakata, sai kuma Allah ya ƙara dawo da mu.